Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji sojoji sun kama wadda ake zargi dan ISWAP ne da na'urar Starlink a Borno. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dakarun rundunar sojin Najeriya da ke ƙarƙashin Operation Haɗin Kai sun kama wani mutum da ake zargi yana da alaka da ƙungiyar ISWAP bayan an same shi da na'urar sadarwar tauraron ɗan adam ta Starlink a ƙaramar hukumar Monguno da ke jihar Borno. Rahotanni sun ce an kama mutumin da misalin ƙarfe 3 na rana Laraba a kan hanyar Maiduguri zuwa Monguno, yayin da dakarun bataliya ta 212 da ke gudanar da sintiri da binciken ababen hawa. An ce sojojin sun fara zarginsa ne bayan sun lura da wasu halaye da suka bayyana a matsayin masu tayar da hankali. Bayan binciken kayansa sun gano na'urar Starlink, na'urar Wi-Fi mai tasoshin sadarwa guda shida, wayar hannu da kuma ₦1,000. Lokacin da aka tambaye shi, mutumin ya shaidawa jami'an tsaro cewa yana gudanar da kasuwancin samar da intanet a yankinsa, kuma kayan da aka samu a hannunsa na aikin kasuwancin ne. Sai dai jami'an tsaro sun bayyana cewa yanayin tafiyarsa da irin kayan sadarwa da aka samu tare da shi sun sa suka sa ake buƙatar ci gaba da bincike. Daga nan aka mika shi tare da kayan da aka kwato zuwa sashen leken asirin soja na sashi 7 Military Intelligence Brigade domin gudanar da bincike. Masu binciken za su tantance ko mutumin na da alaka da ƙungiyar ISWAP ko Jama'atul Ahlis Sunna Lidawati wa Jihad, tare da gano manufar amfani da na'urar Starlink, ko an taɓa amfani da ita wajen ayyukan ta'addanci ko sadarwar miyagu masu tayar da kayar baya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.